Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma wanda suke tare da mu, kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani ne har yanzu akan wasu al'adu wadda ba namu ba, mun rungumo su, wadda ina iya shafan aƙidan mu. Ya cikin abin da muka yi bayani a wancan zama kafin mu dawo, mun yi bayanin cewa lallai wato ainihin ƙabilanci da cewa mu 'yan ƙasa guda ne ko mu 'yan kaza ne, musulunci bai da shi ba, al'ada ce tasu ba namu ba. Musulmi duk inda yake dan uwan musulmi ne. Al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai 'yan uwan juna ne. Kuma shi musuluncin nan ya wuce kaɗai sallah, yana da abubuwa da dama wadda suke kewaye da shi wadda sai kayi ne imanin ka zai cika. To insha Allah kuma a wannan gaba bayan mun yi bayanin wancan na abin da ake so shine mu kasance tsintsiya maɗaurinki guda, mu zamanto 'yan uwan juna. Wannan shi zai ba mu ƙarfi na tattalin arziki, shi zai ba mu ƙarfi na siyasa, shi zai ba mu ƙarfi na wato ainihin gudumawa da za mu bayar a ƙasanmu, a garinmu, a inda duk muke. Kaga tsintsiya idan ka fidda kowace guda daban-daban, ta yi sai ka shekara baka share waje ba. Kamar ɗakin nan da muke, idan ka sa tsintsiya ɗaya sai ka shekara baka share shi ba. Amma in ka ɗebo su gabaki ɗaya ka ɗaure su, sai ka za mu cikin lokaci kaɗan. To shi sa musulunci ke ta karantar da mu kar mu rarraba, kar mu rarraba. Wannan ba al'adar mu bace, al'adar masu neman duniya ne da neman shahara da neman mu. Al'adar mu shine muna neman yardan Allah ta'ala, suna ka sai mu haɗe, sai mu zamanto abu guda, ba kabila wane ba wane gari wane ba. Ina cewa ne karka ce kai ɗan kabila kaza ne ba, a'a, ai Allah ta'ala shi ya halicce ka a wannan kabilar. Ba ina cewa karka ce kai ɗan gari kaza ne ba ko ɗan ƙasa kaza ne ba, a'a, ba duk ba haka nake nufi ba. Abinda nake nufi shine kada ya zanto ka riƙi wannan ɗan garin naku shine ɗan uwanka, wancan baka ba shi, ba ruwanka da shi, gashi kuma musulmi ne, har ma ya kai ga ɗan uwanka na ƙabilan ku, ba ma ɗan uwanka zan ce ba, ɗan ƙabilan ku, ya zanto ka ma fi son shi, ka ma fi riko da shi akan ɗan uwanka musulmi. Wannan shi ne abin da muke bayani, wanda shi ne ba al'adar mu ba, mu yi ƙoƙari a mu gyara. Yan uwa masu girma, wannan bayani da muka yi na rarraba bisa ƙabilanci ba musulunci ne ba. Manzo sassan ce baya cikin mu duk wanda ya kira zuwa ƙabilanci ko ɓangaranci irin wannan. Laysa minna man da'a ila al-asabiyya, duk wanda ya kira zuwa ga wannan baya cikin mu. To kaga magana ce babba. Ya kamata mu so junanmu, mu taimaka ma junanmu, mu ba wa junanmu shawara, mu sallama ga junanmu, mu ziyarci junanmu, ba mu da lafiya mu je makabarta, mu abin nan jana'iza, har ma ziyartar wanda ya rasu domin tuna lahira, babu laifi ga maza, shari'a ta yadda. Abin da za mu ɗora na gaba shine wannan kalma ta sa akwai auliya ar-rahman da kuma auliya shaitan. Akwai masu jibantan Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kai mai rahama, akwai kuma wanda su waliyai ne, yan uwa ne, mataimaka ne ga shaitan. To kai musulmi, bisa wannan maudu'i da muke bayani na wala albara, dole ka zaɓi ɗaya, dole ka zaɓi ɗaya, ko dai ka zamanto cikin waliyai wanda suke jibantan Allah da manzansa, ko kuma ka koma wancan ɓangare. Allah ya sauwaƙe. Kuma shi shaiɗan daman ya yi alkawari sai ya ja kowa a wancan ɓangaren. Na ɓangarorin guda biyu ne, na mai rahama da na shaiɗan. Shi sa malamai suka ce wannan ƙiyayya da wannan gaba tana da asali tun ba halicci ɗan adam ba. Tun ba halicci ɗan adam ba wannan gaba da wannan rabuwa ya riga ya faru. Allah ta'ala ce a cikin Bakara, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha Man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradaha 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Zuwa ƙarshen ayoyi wanda ke bayani akan wannan ƙiyayyen, wanda tun a lokacin aka samu auliya ar-Rahman da kuma auliya shaitan. Wanda insha Allah a darasi na gaba za mu yi bayani cikakke irin matakan da shaitan yake ɗauka ne ya tabbatar cewa ya kwato dukkan membobin wancan ɓangaren ya kawo su nan. Hasali ma wani lokaci yana amfani da mutane su zamanto wato ainihin masu taimaka mashi wajen tattaro jama'an da suke can a zo a haɗa su a nan inda yake. Malamai magabata manya-manya sun yi bayanai akan wannan ƙiyayya. To shi sa alwala wal bara, so da ƙiɗin na yake da muhimmanci ka fahimce shi da kyau. Duk wanda ya ƙarancin fahimtar wannan, to zai ƙarancin fahimtar kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah, kuma zai ƙarancin samun zaƙin ɗanɗanon imani da aiki da shi. Kaga wannan ya haifar da wancan. Allah ta'ala ya ce lokacin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku zai sanya khalifa a ban ƙasa, sai suka ƙi yadda, suka yi inkari, suka ce za ka sanya a ban ƙasa wadda zai yi fasadi, wadda zai zub da jini, alhali mu wato mala'iku kenan muna tsarkake ka, muna ma godiya, muna wato ainihin ɗaukaka ka, muna girmama ka. Sai Allah ta'ala ce ku dakata, ni na san abin da ku sani ba. Shikenan sai Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye daban-daban na abubuwa daban-daban, kamar da malaman tafsiri suka ambata. Bayan Allah ya sanar da Annabi Adam, sai ya ce wa mala'iku, ya bijirar da wa'annan abubuwan da aka karantar da kakanmu Annabi Adam, ya bijirar da wa'annan abubuwan gaban mala'iku. To ku mala'iku, me sunayen wa'annan abubuwan? Ku bani labari, in ji Allah, sunayen wa'annan abubuwan, ku gaya min su. Mala'iku ba sani, suka ce tsarki ya tabbata gare ka, ba mu da ilimin wannan abu, sai dai dama abin da ka sanar da mu, kai ne masanin komai da komai. Sai Allah ta'ala ce Annabi Adam ya gaya musu sunayen wa'annan abubuwan. Sai Annabi Adam ya gaya musu sunayen kaza kaza ne, sunan kaza kaza ne, wannan kaza kaza ne, kamar yadda ya zo a dunkule cikin Alkur'ani mai girma. Sai Allah ta'ala ce to daman ban gaya muku ba, ni na san abin da yake ɓoye, na san abin da ku sani ba, abin da ke cikin sammai a ɓoye, abin da ke cikin ƙasa a ɓoye, duk na sani. Mala'iku suka yi shiru. To bayan wannan abu ya faru, darasin da aka ɗauka a nan wanda ba shi ba ne abin da muke bayani, falalan ilimi. Annabi Adam yana da ilimin abin da su ba su da, ba sani ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa mala'iku ku yi sujada, ku yi sujada ga Annabi Adam. Sai suka yi sujada. Sai Iblis, shine gaban bayanin mu a yanzu, shedan sai ke yi. Daman shi ba mala'ika ba ne, amma yana zaune cikinsu ne, su ba sa saba ma Allah abin da umarce su.
Saboda su suka yi, suka bi dokoki, suka yi sujjada. Iblis ya ce shi ba zai ba, yaki. Daman shi cikin jin yake. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya. Kaji maganan walitaka, maganan biyayya. Min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. Allah ta'ala ce za ku riƙe su, shi wannan wanda ya ƙi kakanku sujjada, za ku riƙe shi, shi ne abin jibantan ku, abin son ku, alwala wal bara, awliya min duni wa hum lakum adu. Daman dole ne akwai maganan gaba, akwai maganan soyayya, akwai maganan ƙiyayya. Duk inda ka tafi ka dawo sai ka dawo kansu. To za ku riƙe su masoya, za ku riƙe su abokin abin jibantan ku, za ku riƙe su masu shawara, za ku riƙe su abin bi, ba Allah ba. Min duni wa hum lakum adu. To saboda haka shi Iblis ya ce shi ba zai ba. A wata suran Allah ya tambaye shi, malaka Allah tasjudu amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Me yasa ba za ka sujada ba? Yace shi yafi annabi Adam, shi an halicce shi ne daga wuta, annabi Adam daga laka ya tabo abin nan ƙasa da aka hada, saboda haka shi yafi annabi Adam. Kaga girman kai kenan, girman kai kenan. Saboda haka shi ba zai sujada ba. To kaga tun daga nan aka samu mene? Aka samu wato ɓangare guda biyu, ɓangaren da za su bi shi wannan Iblis ɗin. Abin takaici sai kuma mu a 'ya'yan Adam wanda Allah ta'ala ya ce a waƙa kan musulda, sai mutane suka dinga bin shaidan. Ashe ko ba komai ai ka tsaya tare da naka. To yayi alkawari sai ya fusgo kowa, sai wanda ya dage. To da ki dage, ka dage, mu dage, mu ga cewa mun tsayu tare da waɗanda ake cewa auliya ar-Rahman ba auliya shaitan ba. Wannan tarihi yana da girma kuma yana da rawa, yana da abin faɗi a wannan maudu'i na alwala wal bara. Shi yasa da yawa zaka samu mutane suna aikata ba daidai ba, sun san ba daidai ba ne, amma kuma suna aikata saboda sharrin shaitan. Za mu yi bayani a darasinmu na gaba in Allah ya so muna raye, za mu yi bayanin irin matakan da malamai suka ce shaitan na ɗauka ɗaya bayan ɗaya har bakwai akan ɗan adam. Mafi bayyana kowa sai ya ga ɗauki wannan matakan ɗaya bayan ɗaya babu saurarawa, saboda ya dawo da kai ɓangarensa. Saboda shi ya ƙi sujada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. Allah ta'ala cewa annabi Adam kakanmu, zauna cikin aljanna kai da iyalinka, amma kada ka kusanci wata itaciya, balle ma ka ci 'ya'yanta. In kai haka zaka zanto cikin azzalumai. Amma waye ka sani yayi sanadiyyar fitansa cikin aljanna? Shedan. Shedan ya dinga zuwa, ya dinga zuwa, ya dinga zuwa, ya dinga zuwa, yana kawatawa annabi Adam da iyalinsa wannan itaciyar. Kai ƙarshe ce ba ku son dawama da mulki wanda bai karewa, suka je suna so to ku ci wannan. Ashe kenan tun ba yau ba akwai kiyayya, akwai gaba. Tun ba yau ba akwai na Allah, akwai na shedan. Ni da kai da mu gaba ɗaya ne za mu zaɓi wanne muke so, amma yana nan tun tuntuni kuma zai ci gaba har Allah ya naɗe ƙasa da abin da ke cikinta. Illa dai kowa ya zaɓi wanda yake so. Ba rigima ba ce, ba faɗa ba ce, ba wani dogon abu ne, illa ka zauna kai tunani ya wanne kake so. Kowanne kai baka cutar da Allah ba, kowanne kai ka cutar da manzo sallallahu ba, kai ka cutar da kanka in ka zaɓi hasara, in ka zaɓi nasara ka taimaki kanka. Shine ka zamanto cikin auliyar Rahman, cikin bayin Allah, cikin masu jibantan Allah, cikin masu son Allah, cikin masu bin Allah, cikin masu son manzon Allah sallallahu, cikin masu biyayya ga manzo sallallahu. Innama waliyukumullah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna zakat wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi hum al-ghalibun. Daman abin jibantan ku Allah ne da manzansa da muminai.
Wanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka. Duk wanda ya jibanci Allah da manzansa mu'mini, to waɗannan su ne runduna wanda za su yi nasara, su ne za su yi galaba, su ne za su samu ɗaukaka, su ne za su samu tsira, su za su shiga aljanna. Wanda kuma ya ƙi, ya zamanance, ya wayance, ya ga shi bai so a ce mai kaza, shi kaza wa kaza, ya abin nan, to ya cuci kansa. To shikenan, Annabi Adam ya kuskure ma dokan da aka bashi, ya ci 'ya'yan itatuwa. Allah ta'ala ya saukar da shi da iyalinsa ban kasa. Ku sauka, da shi din da itan da shaidan duk su sauka. Amma Allah ta'ala ce idan shiriya ya zo, duk wanda ya bi shiriyan Allah ta'ala, to shikenan ya kuɓuta, babu tsoro a kansa, babu kuma wato firgita, babu razana, sai aljanna. Kaga tun daga nan aka samu mene? Aka samu ɓangare guda biyu. Waɗanda suka ƙi kuma suka kafarta, suka ƙaryata ayoyin Allah, waɗannan su ne ma'abota wutan jahannama, za su dawwama a cikinta. Kaga dai ya alwala walbara, gana ganan gacan, tun a lokacin aka riga aka raba. Wanda ya bi shiriya shi ya bi annabawa ga baki ɗayansu a kowane zamani yake. Mu a zamaninmu Annabi Muhammad sallallahu mun yi sa'a, shine mafi falala, mafi ɗaukaka cikin annaba. To shine tafarkin tsira, shine tafarkin rayuwa wanda yake mai tsafta, tafarkin samun lada a duniya da aljanna lahira. To an riga an raba. Wanda kuma ya bi wancan ɓangaren shedan, to shi ya jawo kansa duk abin da ya samu tun a duniya na bala'o'a, har kabarinsa, har gidansa na jahannama mai dawama a ciki, to shi ya jawo. Domin Allah ya kwaɓe mu: Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ku masu imani, ku shiga cikin addinin nan na musulunci gaba ɗaya, kada ku yadda ku bi take-taken shaitan. Shaitan kar ku bi shi, kar ku bi shirye-shiryensa, gada ne wadda za ta karye da kai. Shi ma ya sani, kai ma an kana bi ka sani. Domin shi shaidan maƙiyi ne a bayyane ba a ɓoye ba, a bayyane ba a ɓoye ba. Kuma ya alkawari sai ya halaka kowa, sai wadda Allah ta'ala ya ba mai ikhlasi, wadda ya tsarkake ayyuka ga Allah tabaraka wa ta'ala na ibada da tauhidi, to waɗannan su ne za su fita. To amma zaɓi ya rage naka, ya rage nawa. Allah ta'ala ce: ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzu anhuma libasahuma liyurihuma sawatihima innahu yarakum min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya lil ladina la yu'minun. Kaga akwai jibanta su ma tsakanin su. Ya ku ɗan Adam, ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, kar shaidan ya fitine ku kamar yadda ya fitine kakanku Annabi Adam alaihi salatu, ya fidda su daga aljanna, ya fidda musu tufafinsu, ya ba su tsirara saboda saƙon da suka yi Allah tabaraka. Mu kar mu yi haka, an kwaɓe mu. Kar mu zamanto membobinsa, kar mu zamanto mabiyansa, kar mu zamanto masu taimaka masa. Waɗansu ma sun ma wuce nan, sun kai ga su ma shi zama shaiɗanun, suna ma taimaka mai wajen aiki. Wasu ma sun riga shi sun yi gaba wajen aikin. To kar mu yi haka. Shaiɗan yana da kasonsa daban, mu muna da mu daban. Saboda haka idan kana son ka kwaranya lafiya, to a wannan komai ya zo maka sai ka auna. Ya Allah ta'ala ya ce a yi, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce a yi. Idan ni na yi haka, ke kika yi haka, kai kai haka, ku kai haka, mu muka haka, muka tsayu akan bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mun tsira. Rabu da abin da mutane za su faɗi a kanka ko a kanki, wannan ba matsala ba ce. Matsala babba Mu wayi gari gobe kiyama ba ma tare da biyan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce matsala. A ba waɗansu da mu zuwa duniyan ba yanzu ba labarin su, wasu kuma da labarin nasu amma sun tafi. Wasu a yau ɗin nan muna yau ɗin nan ana sauraron wannan shiri, waɗansu sun koma ga Allah a yau ɗin nan. Wa ya sani ko kai ne ake jira, ko ni ne, ko mu ne za mu bi sawunsu. Shi sa musulmi kullum ya zaɓi abin da Allah ta'ala ya ce, kada ya dinga jin ta mutane, mutanen da ba su da fahimta, mutanen da ba su da addini, mutanen da ba su da karatu, mutanen da ba su da tsari, mutanen da suka ɗauki koma mai iri ɗaya ne, ko ma yaya ne duk ɗaya ne, ba duk ɗaya ne ba, daban-daban ne. Shi sa in ka karanta abin da malamai suke faɗi akan shedan, sai ga cewa duk laifin da ake aikatawa, duk laifin da ake aikata, da duk barnan da ake aikata, shedan ke jawo shi. To amma me yasa mu za a mana azaba? Za a mana saboda ai shi ya jawo kai ka bi. Bayan an ce maka ga abin da za ka bi, kuma an ce maka maƙiyinka ne shi, an ce ka shi musulunci gaba ɗaya, da tauhidinka, da ibadanka, zamanka, tashinka, cin abincinka, kwanciyanka, kasuwancinka, aikin gwamnatinka, sallanka, zakkanka, azuminka, dukkan na Allah ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt. Wannan shine abin da aka samu da sallah da duk yanke-yanke da rayuwa gaba ɗaya. Kaga jumla kenan, Qur'ani kenan, da ma mutuwar gaba ɗaya in ta zo, ta zo don Allah, duk ka miƙa ma Allah, lillahi lalin nasi. Wani malami Allah ya saka mishi da alheri, na zo wani gaba da kamata dan ba da wannan kissa. Na kai mai ziyara, malami ne, sai muka tattauna da ɗan kyautayi da aka ɗan babba wa juna, sai ce yana ganin ya kamata ya bani wani taimako. A'a malam, taimako kuma? Ya ce eh. Ya ce ba kowa ake ba ba, amma zai bani wannan taimakon. To in ya bani wannan taimakon, duk abin da nake so a duniya in Allah ya so, ya ƙara da Allah ɗin, amma duk abin da nake so kamar an ma samu saboda wannan taimakon da zai kawo. Ya min sharhi da sharuɗan wannan taimakon da abubuwa, sanda ya ƙare na bashi ban ce kuma ba. Zai miƙe, na ce a zauna. Ya ce wannan taimakon da za ka je ka ɗauko wanda za a je a haɗa a yi kaza, na ce ba na son shi, ba na son shi. Yaya haka? Na ce ba na son shi. Ni Allah kaɗai, Allah kaɗai nake tambaya buƙatuna ya bani. In ya bani na gode, in bai bani ba na san ba amfani ne gare ni ba duniya da lahira. Saboda kar ka ɗauko. Sai ya zauna, abu ya bashi mamaki. Ya ce haka ne? Na ce haka ne. Sai muka rabu, amma zaman ba ta yi daɗi ba ƙarshe. Tun da farko an soma da abin nan, amma da ƙarshe ba ta yi daɗi. Sai ya kwanta rashin lafiya, rashin lafiya ta yi tsanani har ya kai ga shan yawan ɓangare. Amma da ke wannan zamanin waya ne, sai na samu labari, sai na mai waya, muka yi magana. Ya ce malam, ya ce eh, magana nan da muka yi da kai kwanaki, ni ma na dawo wannan ɓangaren, Allah kawai ba waninsa ba. Maganan wani taimako na haɗa wani abu duk bai yiwuwa in ba Allah ba. Saboda haka ni ma na dawo wannan ibararsa, ya ce lillahi lalin nasi, lillahi lalin nasi. Na taya shi murna ne mai addu'a, shi ma ya min addu'a. To babu wani abin da za a iya baka idan Allah bai baka shi ba, ƙarya ne. Da malami da muna malami da waɗanda suke cewa malamai ne da masu sa rigar malamai bokaye kenan, ba su iya haifar maka da komai idan Allah ta'ala bai baka ba. Wannan ɓangaren babba ne shi ma Ya kamata mu kula da shi cewa shaidan ke jawo wa mutane irin wa'annan surkullan. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke wato jibantan Allah da manzansa da muminai, wadda suke nisantan shaidan da abokansa da 'yan uwansa da masu wato ainihin batar da mutane. Sai mun sake saduwa a zama na gaba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح